Assalamu alaikum masu kallon mu. Hafsat Sani ke marhabin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yau ma mun kewaya cikin gari mun ɗauko muku wani wanda za mu hira da shi masu sana'o'in hannu. Da fatan za ku bibiye mu.
Kowa ya nemi na kansa, sana'a babbar gata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu san sunanka.
Sunana Sagir Umar.
Malam Sagir Umar, wani sana'a kake yi?
Wallahi ni ɗan kasuwa ne, ina provision.
Kamar wani irin a cikin kayayyakin provision da me da me kenan kake saidawa?
To muna sai da taliya, macaroni, indomie, sugar flour da sauransu.
Shin kafin ka fara wannan sana'a, ta yaya kai ka fara?
To mun dai fara wannan kasuwanci ne bisa saboda mu ma gaskiya ni na gaji kasuwanci ne gaskiya. To da babana ɗan kasuwa ne.
To amma shin ka fara da ɗan ƙaramin kuɗi ne ko kuma dama da manya-manyan kuɗaɗe ka fara?
A'a, gaskiya mun fara ne da ƙananan kuɗaɗe gaskiya.
Shin wani ƙalubale kake fuskanta a cikin sana'arka?
Gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu dai a daidai wannan lokaci gaskiya shi ne na bashi. Ko bashin ma shine an karɓa ba dawowa, ba mai da shi da wuri gaskiya. Shine babban ƙalubalen.
Ashe kenan kuma kuna ba da bashi?
Wallahi to bashin dai kai ka san akwai na kunya dai. Na kunya su ne babban damuwa.
Shin wasu nasarori ka samu a cikin wannan harkar ka ta sai da kayan provision?
To alhamdulillah dai nasarori mun samu nasarori alhamdulillah. Dan abin da ba tsammani duk mun gaggan su gaskiya dalilin kasuwancin provision gaskiya da muka yi.
Shin a wannan harkar ka ta sai da kayan provision kana iya karɓan kuɗi ne transfer ko kuma zalla cash kawai kake karɓa?
Ai hajiya, mu a wannan shagon da kike ganin mu ba ta inda ba mu karɓan kuɗi. In ka zo ka ce za ka biya mu da coins ma da mu karɓa. Ba ta hanyar da ba mu karɓan kuɗaɗe gaskiya mu.
Haka ne. Ka san mutane kowa da kalansa, ya kake iyawa da mutane saboda kowa da irin kalan abin shi, wani ya dai zo na da fishi, wani na da dariya, amma ya kake iyawa da su har ka sallame su?
To kin san sha'anin rayuwa, in dai kana ɗan kasuwa dole sai ka yi haƙuri. Wani zai zo ma da fishi, yanda ya zo koyi in ta zo in ka ta yanda mutum ya zo ma ta haka da ka tafiyar da shi. In ya zo da fishi sai a bi shi da a hankali salsantar da shi, ko ba haka ba? Shine koyon da abin yake kasancewa.
Shin idan ka ba da bashi kakan ƙayyade wasu kwanaki ne kafin a dama da kuɗaɗe?
To kin san da yake yanayin gaskiya ba mu ba da bashin sai ta kasance dole ko kuma ana jin kunyanka. Ka san kuma irin wannan wanda ake jin kunyan su bare kasance da ku ɗan yarjejeniya da su ba. Shine yanda abun yake kasancewa.
Shin masu ƙananan shagunoni suna zuwa gurinka domin su sayi kaya su ma su je su saka a shagon su?
To alhamdulillah gaskiya muna ɗan samun wa'innan wani lokaci daga gidaje ma suna ɗan zuwa suna ɗan kakkarɓa daidai gwargwado.
To daga ƙarshe wani shawarwari zaka ba wa matasa domin su ma su ga sun fara sana'ar nan tun daga farko har zuwa yadda zai kai su?
To shawarar dai kawai shine matasa a yi haƙuri kuma tashi a nema kawai shine.
Mun gode sosai. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma kun ji yadda tattaunawar tamu da kasance. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta. Sunana Hafsat Sani.
The Sardauna TV.